Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan tashar mai albarka a daidai wannan lokacin, inda za mu dinga gabatar muku da shirin Wa Man Ahsanu Qawlan Mimman Da'a Ila Allah. Wannan shirin za mu dinga gayyato manya-manyan malamai da suka shahara a wannan ƙasar da ma waje wajen da'awa da karantarsuwa da taujihi da shiryar da jama'an musulmi, domin mu dinga tattaunawa da su, domin na ƙasa masu tasowa su ma su ɗauki izina, su ma su ɗauki koyarwa daga gare su. Za mu dinga jin menene da'awa, menene matsalolin da da'awa take fuskanta, me ake buƙatar mai da'awa ya mallaka wajen yin da'awa, waɗanne siffofi ya kamata ya siffantu da shi, sannan waɗanne irin juriya ce ya kamata ya samu. Yau a shirin namu na farko muna tare da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan ƙasar, Sheikh Sa'id Hassan Jos. Akramakallahu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da yake malam sananne ne ga dukkan jama'a, ba bai buƙatar sai an yi ta'arifi ne ko sai an gabatar da shi, amma da yake al'adar shirin mu ne, muna so malam ya gaya muna kaɗan daga cikin tarihin shi. Akramakallahu, muna so masu kallo suna son su ji kaɗan daga cikin tarihin ka a taƙaice.
To, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda wannan hamshakin malami Sheikh Jabir ya nemi in faɗi kaɗan daga cikin tarihi na. To, farko dai sunana Sa'id Hassan Jingir. Ni a ƙabilance Bakatsine ne ni, kuma ce Hausa Fulani. Mahaifina sunansa Hassan, mahaifinsa shi ma sunansa Hassan, mahaifinsa sunansa Yaqub, mahaifinsa sunansa Uthman, mahaifinsa sunansa Muhammad.
Masha Allah.
To, zan takaita a wannan ɓangare. Mahaifiyata sunanta Maryam, mahaifinta sunansa Husaini, mahaifinsa sunansa Ismail, mahaifinsa sunansa Musa, mahaifinsa sunansa Idris. To, zan takaita a nan.
Masha Allah.
To, ni na tashi gaban mahaifana, na iske mahaifina yana karantar da abubuwa kamar haka. Yana karantar da Alkur'ani mai girma kira'atan, yana kuma karantar da Alkur'ani mai girma tafsiran wa bayanan wa sharhan, kuma yana karantar da abin da ya shafi ilimi na hadisi, yana karantar da su Muwaɗɗa Malik, yana karantar da Bukhari da Muslim, yana karantar da Turmuzi da Ibn Dauda ko Abu Dauda, yana karantar da Hakim da shauran dai waɗannan sihahu sitti, ana karantar su gurin shi. Na kuma waye gari na same shi yana karantar da ɓangaren luga, abin da ya shafi ishiriniya, yana fassara ta zuwa Hausa. So littafin da ake kira Badamasi da littafin da ake kira Shu'ara da Muƙama Hariri. Na haddace wasu waƙoƙi da dama a cikinta a gurin shi babana. To, na same shi kuma yana karantar da tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dai shauran fannoni. To, alhamdulillah, Allah ya kaddari na yi sauka da Bahaushe ke cewa saukar zuku. To, sai ya ce ba zan mu ɓangaren ilimi ba sai ya ga na yi fice game da karatun Alkur'ani tukun. To, sai Allah ya kaddari na ci gaba da karatun Alkur'ani har na kai ga haddace shi. Na haddace Alkur'ani kan haɗa shekaru 20, ko dai ina da 16 ko 17. To, kuma na sha rubuta Alkur'ani a jikin takarda, wanda na rubuta sun fi guda 15.
Masha Allah.
To, kuma alhamdulillah, daga nan sai Ci gaba da abin da ya shafi karatu na ilimi, wannan fannoni da na gaya ma da kuma fanni na fiƙihu na karanta, kuma sai tura ni kuma ga wasu malamai, wasu warinsa, wasu kuma ya girme masu, wasu sun girme mashi. To haka dai na yi malamai da yawa waɗanda yake ban iya cewa guda kaza ne. To kuma har Allah ya ƙaddari a mahaifina Allah ya masa rasuwa nan baya kamar shekaru 30 ko da uku ko da huɗu, lokacin ƙungiyar Izala ta fito tana jaririya. Ya ce ai wannan abin da ake faɗi ba ja, ai wannan shine abin da muka karanta.
Masha Allah.
To ba mu samu wata damuwa ba a gidanmu, da ni da shi mahaifina da mahaifiyata da 'yan uwana na jini da 'yan uwana na addini da kuma su almajiran shi babana. Rana na cikin wannan hali har lokacin da UPE ya fito, aka yi shelan ana neman malaman Arabiya. To ina daga cikin waɗanda suka tafi suka yi wannan course, aka ɗauke su, da ni da shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, khalifan malam, wato na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna. Daga nan mun dai course course da yawa. Cikin malamanmu na course ɗin akwai Sheikh Ismail Idris, a lokacin ma tun ba a kafa ƙungiyar Izala ɗin ba, wato ina maka magana wajen shekaru 40 da wani abu kenan nan baya. Akwai wani mutumin Pakistan, babban malami ne ƙwarai, yanzu yana nan Zaria, ana cewa da shi Sheikh Muslim Khan. To yana cikin malamai na, yana kuma wato waɗanda suka yi mana wannan course. Da wani malami da ake kira Sheikh Abdulrahman, shi mutumin Bangladesh ne, shi masanin hadisi ne ƙwarai, da nasikh da mansukh Allah ya sanar da shi, to ya karantar da mu. Da wani malami wanda ƙasarsu yanzu an maida ta Eritrea, da suna ƙarƙashin Habasha, ana cewa da shi Sheikh Jauhar. Yana daga cikin manyan malaman da suka karantar da mu. Da kuma wani babban malami wanda yake mutumin Ghana ne, ya tafi Saudiya ya yi karatu first degree, second, har ya kai ga doctor, ya zama mandubu nasu a nan Jos. To yana daga cikin malaman, shine Sheikh Abdallah, Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin, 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 amin.
To a karan kumullahu, kamar yadda na faɗi ne a farkon jawabi na, ban iya cewa ga iya yawan malamai na.
Masha Allah, Masha Allah, haka
Sai dai duka ina fatar Allah ya ji kan waɗanda suka rasu, wanda kuma muke raye mu da su, Allah shi mu ƙarin imani.
Amin, amin. Amin, amin. Akramakallah, ka taso cikin gidan karatu, masha Allah, da harkar da'awa. Kana faɗin mahaifin Allah ya ji kanshi, lokacin da Izala ta zo yana cewa wannan ba wani sabon abu ba ne. Wannan kamar yadda muka sani shine halin masu ilimi, ko a wancan lokacin, lokacin da sunna ta zo, waɗanda suka yaƙi da ita ba masu karatun ba ne.
Ƙwarai, ƙwarai.
To Allah Ubangiji ya kyauta, malam.
Amin ya rabu, amin.
Saboda muna yi a taƙaice, akramakallahu, tun da ka taso gidan da'awa kuma da'awa shi aka san ka da ita, duk wanda ya san ka, wanda ya san wannan fuskar a nan Najeriya da waje ma, duk sun santa ne ta gefen da'awa. Akramakallahu, za ka iya takaita muna menene muhimmancin da'awa, kira zuwa ga Allah, musamman ma irin wadda kuke zuwa ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Alhamdulillah, akramakumullahu, ita da'awa muhimmancinta wani abu ne wanda ba zai faɗa a ƙanƙanin lokaci ba, sai dai a faɗi abin da Allah ba da ikon a faɗi. Farko da in ka duba, ita ce aikin annabawa baki ɗayansu. Kowane manzo da Allah ya aiko shi, ya aiko shi ne ya zo ya kirawo jama'a shi zuwa ga kalmatu la ilaha illallah. Shi wannan manzon shine rasulullahi na ita kalma. A ga in ka ce Ibrahimu, in ka ce la ilaha illallah, sai ka ce Ibrahimu rasulullah. La ilaha illallah, Dawud rasulullah. La ilaha illallah, Idris rasulullah. La ilaha illallah, Zakariya rasulullah. La ilaha illallah, Musa rasulullah. La ilaha illallah, Isa rasulullah.
Kowane manzo da aka
Kowane manzo da aka aiko to shine rasulun wannan Al'umma.
al'umma.
To in muka duba, akramakumullahu, wato ita da'awa, shi ɗan adam baki ɗayansa a yadda yake raye, yana rayuwa ne cikin wani irin duhu. Duhun kuma ba ɗaya ba, zulumatun ne, ba'duha fawqa ba'din, idza akhraja yadahu lam yakad yaraha.
Ko hannunsa ya fidda ba zai iya gani ba dan duhu. To su manzanni da Allah ya aiko su, sai Allah ya ba su wani irin haske wanda da Allah masa arzikin fahimtar su da yadda da kiransu, to sai Allah ya fiddo shi daga wancan duhu mara iyaka, ya kawo shi zuwa ga wannan haske na musulunci da imani. Sai a fidda shi daga cikin ɗabi'a irin ta dabba, a sanya shi a cikin ɗabi'a irin ta mutum ɗan adam. Saboda haka in ka duba waɗanda ba su fahimci musulunci ba, za ka ga rayuwarsu rayuwar dabbobi suke yi. Dabbobin ma ba kowace irin dabba ba. Za ka gansu ba abin da ya dame su illa su kashe junansu ba dalilin kisa, har ma su je su dafa wanda suka kashe ɗin su ci namansa, har su ɗebi jininsa su je su yi tsafi. Sai suna rayuwa rayuwar da kamar da na faɗi ma, dabba ma ba za ta irin wannan rayuwa ba, saboda ba su samu da'awa mai kyau ba, ba a kira su. Allah ya fidda su daga duhu na kafirci, duhu na jahilci, zuwa ga hasken musulunci da imani. Don haka da'awa wata aba ce in za ka kwatanta ta, sai ka ga tana kama da abinci da abin sha ga mai rai. Ba a rayuwa ba a ci ba, rayuwar nan ta tabbata mai kyau. Ba a rayuwa ba a sha ba, rayuwar nan ta tabbata mai kyau. Tilas sai an ci an sha ake samun kyakkyawar rayuwa. To don haka in ka dubi wannan sai ka ga to su masu da'awa, wato Allah ya sanya rayuwar jama'a ƙarƙashin da'awa cikin ni'ima da kwanciyar hankali da samun imani da fahimtar juna. Ka lura da kyau, inda duk ka je ka samu mutanen da yake sun fahimci addini, an kira su zuwa ga addini, to za ka ga wurin zaman lafiya a wurin ya fi ko'ina. Tattalin arziki ya fi kyau a wurin, kwanciyar hankali ta fi yawa a wurin, fahimtar juna ta fi yawa a wurin. Sai ka ga sace-sace babu su, shaye-shayen giya babu, zinace-zinace babu, luwaɗi babu, maɗigo babu, satar dukiyar jama'a da sunan ana aikin gwamnati duk sai ka ga babu. Sai ka ga ƙasa ta samu ni'ima, jama'ar cikinta sun rayu cikin jin daɗi, hankalinsu kwance. Don haka da'awa wata aba ce wacce ta zamo tilas a yi ta don amfanin rayuwar ɗan adam, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu.
Jazakallahu khairan malam. Allah ya gwada mana ƙasar mu ta zan haka, ya kasance duk waɗannan manyan manyan abubuwan babu.
Amin ya rab. Amin.
Akramakallah, da yake kun daɗe kuna da'awa kuma alhamdulillah kun samu karɓuwa a fagen da'awa. Bayan ku akwai sa'o'in ku waɗanda ke yi, amma yanzu mafi yawa waɗanda ke da'awa waɗanda suka taso ƙannan ku ne da mu ɗiyan ku da ma irin dai wasu kamar mu haka akramakallah. Akramakallah, muna so ka gaya muna, kai mana taujihi, menene siffofin mai da'awa, wani mai siffofin mai da'awa ya kamata ya siffantu da shi. Domin akramakallah in ka diba za ka ga a likitanci ba mai zuwa asibiti sai wanda an tabbata ƙwararren likita ne. A wajen kanikanci ba mai yadda ya kai motan shi sai ga wanda ƙwararren bakanike ne. Amma da a wannan ne ake samun kowa ya shigo kila don ba a sa wani abu da ake cewa dole sai wanda ya cika shi yake shigowa ba. Wani irin shawara za ka ba mu, wani siffofi ya kamata mai da'awa ya siffantu da su akramakallah?
To Allah shiga wata malam, wannan al'amari da ka taɓo babba ne ƙwarai. Wato in ka duba sahabbai suna cewa rayuwarsu masu karatu 'yan kaɗan ne, amma masu fahimtar karatu suna da yawa. Wani lokaci zai zo masu karatu da yawa amma masu fahimtar karatun kaɗan.
Allahu musta'an.
To kaga daga cikin abubuwa da ake so a samu ga shi wanda zai kirawo mutane zuwa ga wani abu, farko tukun abin da ya kira su zuwa gare shi ya riga su yi in na yi ne,
Masha
in na bari ne ya riga su bari. Ai la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlahu arun alayka idza fa'alta azim.
Allah.
Ha?
Tabbas.
Saboda haka kaga wato daga cikin abubuwan da suka dame mu a yanzu, annabawa baki ɗayansu in ka dube su, in ban da mutum biyu, duk shauransu sai da suka kai shekaru 40 Allah ya aiko su.
Tabbas.
Amma in banda malamai suna ganin Annabi Yahaya da Annabi Isa alaihi salam, su ne aka aiko tun ba su kai wa'annan shekaru ba. Amma duk shaura sai da hankali ya cika. To kaga malamai suna ganin da'awa a samu lokaci tukun, shi kansa wanda yake so ya da'awar ga abubuwan da ake so tukun na farko ya samu, ya samu tarbiyya kyakkyawa Kuma ya daɗe yana koyanta, ya koyi ilimi gurin malamai, ya koyi magana gurin malamai, ya koyi ɗabi'u masu kyau. Ciki akwai gaskiya da amana da haƙuri da juriyar aiki da rashin kwaɗayi da rashin jin tsoron kowa sai Allah, da faɗin gaskiya ɗin, da nisantar ƙarya, da nisantar yaudara, da nisantar cin amana, da yin addini don Allah. Sa'an nan mutum ya zama abin da zai bayar ɗin nan, Laraba suna cewa faƙi shay'in la yu'tihi. Bai yiwuwa yanzu ni nan da bani da kuɗi ka zo ka ce da ni in baka miliyan.
Akramakallah.
To ina zan samu miliyan in baka, bani da ita.
Akramakallah.
To wanda yake da miliyan kuwa sai ya ɗauka ya ba da. To kada wanda zai da'awa ya kirawo mutane zuwa ga alkhairi ya zama shi ba mutumin alkhairin ba. Wannan ba daidai ba ne. A ce mutum ya yi da wa'azi kuma ya je gidan karuwa, ko ya sa an je an kirawo mai karuwa.
Subhanallah.
Wannan wani irin wa'azi ne? Ko a ce mutum yana wa'azi ya gama wa'azi ya je gidan wani basarake ko gidan wani ɗan siyasa ya gwada mai cewa bai da motar shiga, ko bai da gidan zama, ko yana buƙatar riga, ko yana da buƙatar kaza. Wannan yana ragewa da'awa ƙarfi, yana ragewa masu da'awa daraja, yana ragewa masu da'awa mutunci, yana ragewa addini ƙarfi. Domin kalmomin da za su dinga fitowa daga bakin masu irin waɗannan ɗabi'o'i daga baki ne. Don haka sai su shiga kunne ta dama su fice ta kunnen hagu, ba za su ratsa zuciya ba.
Ba za su ratsa zuciya ba. Subhanallah.
Amma wanda ya zama Allah yake dubawa, wani malamin yana cewa ba a biɗar kuɗi da addini, amma addini yana iya azurta mutum. Wato kana yi dan Allah, to Allah tabaraka ta'ala in ya ga dama sai ya tufa maka asiri, ya baka abin da baka tsammani ka samu, ba dan shi kake ba. Domin su malamai cewa suka yi lahira da Allah ya ce walal akhiratu khairul laka min al-ula, to lahira ba ta biyo duniya, amma duniya tana bin lahira.
Masha Allah.
Muka tambaye su, akarmakumullah, me kuke nufi da wannan magana? Suka ce wanda ke aiki dan Allah, zuciyar shi Allah yake nufi, to Allah zai ba shi lahiran kuma mai tukuici da duniya, zai tufa mai asiri a duniya, zai samu abinci na halal, zai samu abin sha na halal, zai samu tufafi na halal, zai samu matan aure na halal, zai samu wurin zama na halal. Amma wanda ya zama duniyar yake wa aiki, to lahira ba za ta biyo ta ba. Don haka ya zama yana da harsa, wanda yake yana yi ne da harsar duniya, gona ta duniya yake nufi.
Tabbas. Nutihi.
To wa malahu min fil akhirah min nasibin, bai da wani rabo a lahira. Amma wanda yake yana ne dan harsar akhirah, to waɗannan suna da nasibin fil duniya, nasibin fil akhirah.
Allah ya sa mu cikin su, akramakallah.
So al'amiya Allah. Saboda haka to abubuwa ƙarshen zamani na taɓa harkar da'awa, domin wasu ba su cancanta su yi da'awar ba tukun. Su kansu suna da buƙatar su ne za a yi wa da'awar, su za a kirawo, a raba su da munanan ɗabi'o'i tukun, a gyara su, a hana su, a kwaɓe su. To shaiɗan sai ya mai da wa'azi a yau sai ya koma kamar sana'a ta neman kuɗi, ta neman shahara. Malam wane an san shi, ma misali da abin da ka sani.
Ya akramakallah.
Yanzu wani in ya dubi irin su Dr. Mansur Ibrahim, ya ga irin rufin asirin da Allah ya musu, ba zai dubo wani tarihi, menene tarihin Dr. Mansur ba, menene Dr. Mansur ya yi, wace hanya ya bi har ya tara karatu irin wannan, har Allah ya rufa mai asiri ya kai shi irin wannan matsayi. To yanzu shi ma so yake kawai ya ga ya mallaki fiye ma da abin da Dr. Mansur ya mallaka, ya sanu a duniya fiye da Dr.
Na'am.
Mansur lokaci ɗaya.
Lokaci ɗaya.
Kaga wannan ba zai yiwu ba.
Tabbas.
Ko kuma in ka dawo a ƙungiyar Izala ɗin baki ɗaya, wani yanzu shi so yake ai a ce shi ne Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir a shahara da karɓuwa da daraja da mutunci da girma da buwaya da ɗaukaka da Allah ya bashi.
Ba adalci. Jin
Ba zai dubo lokaci ɗaya, kaga wannan ba zai yiwu ba.
Lokaci ɗaya.
To waɗansu sai suka mai da wa'azin kawai kamar hanya ce, tunda na ga malam wane yana wa'azi ya zama kaza, ni ma bari in fara wa'azi in zama kaza. Sai suna kafa hujja da cewa ballighu anni walau aya.
To ballighu anni walau aya, da sun wa wannan hadisi kyakkyawar fahimta. To a iya abin da ka sanin aka ce ka sanar, kuma abin da ka sanin aka ce ka sanar sai cewa aka yi ka yi aiki da shi tukun, sannan ka kirawo wani.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To amma ba ka nemi kuɗi da shi ba, ba ka nemi girma da shi ba, sa'an nan kuma ba ka ƙara ra'ayinka a ciki abin da Allah ɗin bai ce ba, annabi bai ce ba, mutum ya ce Allah ne ya ce.
Ba ka nemi kuɗi da shi ba da girma.
Wai kullum a ji sabuwar magana daga bakinsa, ba a taɓa ji daga bakin kowane malami ba sai shi. To wasu a wannan rayuwar tamu ta yau, akarmakumullahu, wannan na daga cikin abin da yanzu kaga in mutum ya dubi baiwar da Allah ya maka, ya saurari karantarwar da kake yi, zai san ka yi karatu kuma gurin waɗanda suka yi karatu, kuma zai san Allah ya baka natsuwa, domin ina biye da kai da abubuwan da kake karantarwa cikin littafin Abu Dawud da shauransu.
Akramakallah. Akramakallah. Akramakallah.
To kaga da duniyanci kasa a ciki, banda gwara kan mutane ba abin da za ka yi.
Allah ji kan malam. Allah ji kan malam.
Amma da yake addini ake yi, duk inda aka zo aka samu hadisin da wani ya riga wani, akwai nasikh, akwai mansukh, ko akwai hasan, ko akwai wanda yake za mu kira shi da'if, ko wanda za mu kira shi mawdu, ana yi wa mutane bayani cikin kwanciyar hankali, ba ana nufin a ci mutuncin kowa ba. To waɗannan abubuwa kaga baiwa ce.
Allah ya saka.
Wani Allah ya yi shi ne don mutane su amfana da shi, addinin Allah ya amfana da shi. Wani shi kuma an yi shi ne don mutane inda duk yake fitina ta tashi.
Ƙwarai da gaske.
Waɗansu haka suke.
Allah ya tsare mu.
Amin ya rabu.
Akramakallah, ka an samu har tambaya wadda ta yi gaba. Waɗannan mushkiloli na masu da'awa ke fuskanta ga ka gaya mana son duniya, son shugabanci, son ka zamo rana ɗaya, rashin tsayawa ka daddaka karanci karancen. Akramakallah, sanin kowa ne cewa da'awa Ahlus sunnati wal jama'a, musamman kasan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah ya sa mata karbuwa kuma ta shiga lungu da saƙo. Kuma kamar yadda wasu malamai ke faɗi, tun wucewa Shehu Usmanu Dan Fodiyo ba a san wata jama'a da ta haɗu tana kira ga littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam irin da'awa ta a wannan ƙasa kamar wannan ƙungiyar mai albarka ba, tun daga su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi har abin da ya yi gare ku, akramakallahu, ga yana gangarowa ga ɗiyanku da ƙannanku. Akramakallahu, akwai tuhumci tuhumci da aka tawa wannan da'awar tun lokacin da ta fito. Yanzu kan mutane sun fara fahimta, duk wanda ke son fahimta yanzu ya fara fahimta, amma har yanzu akwai wannan tuhumci tuhumci cewa Izala ta zo ta raba tsakanin mahaifi da ɗan shi, Izala ta zo ta raba tsakanin ƙanana da manya, ƙanana na cimma mutane manya. Akramakallahu, wani irin martani zaka bi son mutane domin su fahimta su hankalta akan waɗannan tuhumci tuhumci da aka yi mana?
To Allah shiga mata malam, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba sabuwar magana ba ce. In ka duba baki ɗaya duk manzannin da Allah ya aiko, tun daga na farkon su zuwa na ƙarshen su alaihi salatu wassalam, ba wanda ba a jefe shi da irin wannan ba.
Salatu wassalam. Tabbas.
Kaga kowane manzo an aiko shi ne ya zo ya kau da munanan ɗabi'u. Daga cikin mummunar ɗabi'a wacce ba kamata kafirci, shirka, sihiri, almara.
Tabbas.
Waɗannan su ne laifuffukan da ba kamar su.
Manya manya.
Sai abin da ya shafi mu'amalat da akhlaq, zina, luwaɗi, maɗigo, shan giya, sata, ha'inci, yaudara, ƙarya, duk manzanni an aiko su su kau da waɗannan.
Tabbas.
To kau da waɗannan ai shine ma'anan gusarwa, izalatu, gusarwa.
Akramakallah.
To kaga manzannin nan da suka zo suka gusar da munanan abubuwa na ƙwalƙoli kafircin da na ambata, duk manzo ya zo ya faɗi la ilaha illallah ne.
Tabbas.
Yanzu muka dubi tarihin manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai malamai kun karantar da mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Akramakallah.
Ka'aba aka ce annabi ya zo ya same ta tana da gumaka rataye rataye har guda 360.
Ƙwarai. Tabbas.
Kowace kabila tana ganin wannan gunki nata shine ilahuha,
Ƙwarai.
shi take kira, shi take ganin zai bata, shi take ganin zai kare ta. Annabi ya zana cewa Allah ya ce masa qul ja al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa, yana ture su da sandar shi, kaga ya gusar da su.
Hauka. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Izala kenan.
Izala kenan.
Ƙwarai da gaske.
Sai kuma ya tabbatar da la ilaha illallah.
Ƙwarai da gaske.
To in ka duba kaga wannan, ai sai da su kafirin suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab.
Ƙwarai da gaske.
To kaga in ka dubi wannan shi ba yau aka fara ba.
Ba yau aka fara ba. Ƙwarai da gaske.
Da haka lokacin da izala ta zo tana jaririyarta, wasu ca suka yi yahudanci ce.
Suka ce mun zama Yahudawa. Yana daga cikin abin da in na tuna rayuwar mahaifina nake ci gaba da mai addu'o'in alkhairi kamar da faɗi ma a farko. Ban sha wahala ta damuwa da shi ko kaɗan ba.
Alhamdulillah.
Ya ce ai dama wannan abin da muke karantawa kenan. Yaushe za a ce da kai wanda za a cire hannu sama a kira shi ba Allah ba, ko musiba ta zo a kira shi ya ɗauke ta in ba Allah ba, ko musibar za ta sauka a roƙe shi ya ɗauke ta in ba Allah ba, ko rashin lafiya.
Ƙwarai da gaske.
Ina tuna har ina ce da ni, dubi Ibrahim fa yana cewa idza maritu fa huwa shafi.
Allah sarki.
Ya ce to kai Sa'idu, yaushe ma zan je ni in jayayya akan wannan? Kai dai wannan abun akwai abin da zai biyo baya, sai kun yi haƙuri.
Ƙwarai da gaske.
Domin ƙasar ga an daɗe da wannan, don wani in zai zauna ma ba ya kiran sunan Allah, sai kira sunan wani wanda yake ganin waliyi ne, ko zai zame zai faɗi, sai kirawo waliyi.
Ƙwarai da gaske.
Har ya buga mana misali da Shehu Usman Dan Fode, ya ce da kwai masu cewa Shehu Usman Dan Fode, da kwai masu cewa Shehu Ahmadu Tijjani, da kwai masu cewa Shehu Abdulkadir da shauransu. Ya ce to duk waɗannan ba a kiransu, ko ga ka ga su, ba su iya yi maka, ba su iya tsare ka, ba su iya baka, ba su iya hana ka, ba su iya rayar da kai, ba su iya kashe ka, ba su iya azurta ka, ba su iya talautar da kai.
Allahu akbar. Akramakallah, nan ka ɗauko wani abu mai matuƙar muhimmanci. Yanzu wannan shine da'awar cewa kada a kira su, a kira Allah. Sai wani aza kamar ba mu girmama Shehu Dan Fodiyo. Akramakallah, wani irin taujihi za ka yi musu haka?
Subhanallah. Ai anan ka gani, ai Shehu Usman wanda duk bai yarda da shi ba, bai ji girman shi a zuciyar shi ba, wani ba mutumin ƙwarai ba ne.
Alhamdulillah.
Domin Shehu ya zo, kamar da ambata ne a baya, ya samu ƙasar nan, ƙasar Hausa ta cakuɗe, mutum yana da awar musulunci, wani ma yana da awar malanta, ya fito waje ya yi bori, yana bautar aljanu.
Tabbas.
Amma liman ne. Ya hau bori, ya sauko kuma a kiran azahar ya zo ya zama liman.
Allah musta'an.
Shehu ya zo ya ce wannan ba addini ba ne. Aka zo aka samu mata, matan liman tana hawa bori, liman yana tsafe-tsafe, yana duba ya buga ƙasa Kafin ya fito sallah, ko kuma ana sallah mai sallah wani ya zo ya ce yana biɗan aure, liman ya zo ya duba masa.
kafin ya fito sallah. Ko yana biɗar sa'a.
Ko yana biɗan sa'a, ya ce to yaushe zai tafi? Rana kaza. Ya ce to taurari suna nan, da haka ga yadda zai, ga yadda zai.
Allah ya tsare mu.
Shehu ya zo, amin. Shehu ya zo duk ya yi faɗa da waɗannan abubuwa.
Alhamdulillah.
An zo an samu wannan ƙasa tamu zamanin Shehu Usman ba a iya rabewa tsakanin waliyi da annabi. Waɗansu ma sun ɗaukaka waliyan ne bisa annabawa. Shehu Usman in ka duba a cikin abubuwan da ya faɗi, yana cewa kada a ɗauke shi ma shi ya kai kumfa.
Allah sarki.
Eh? Kaga yana bayyana wa mutane cewa shi fa Abdullahi ne.
Kada a yi guluwi.
Kada a yi guluwi.
Ƙwarai da gaske.
Wanda guluwi yana da abin nan, yana daga cikin kafircin da ya sami Yahudu.
Ƙwarai.
Su tsaya a nan suka ƙetare wurin. To akwai kusuri kuma a takaita kuma darajar wanda Allah ya bai daraja.
Ƙwarai.
Su annabawan waɗansu suna zagin sa kamar yadda aƙidar Shi'a take.
Take, ƙwarai da gaske.
To kaga su kuma ta inda kafircin su ya shigo.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka wanda Allah ya bashi daraja, to ka bashi darajar nan da Allah ya bashi, dan Allah ne mai badawa, shi ya bashi. Don haka a nan a Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, in ka duba ta yi koyi ne ko tana koyi ne da karantar wannan babban malami na wannan nahiya na wannan ƙasa ta mu, Shehu Usman bin Fodi ta gama da kula bi rahmati, da dan uwansa Shehu Abdullahi Gwandu. Alhamdulillah, in ka dubi da yawa za ka ga wa'azuzzukan da manyan malamanmu suke yi da yawa akwai littafan Shehu da na Abdullahi Gwandu da littafan Sarkin Musulmi Bello da na Nana Uwar Daji da shauransu, duk muna amfani da su saboda akwai bayanai waɗanda yake na fitar da mutane daga jahilci da shirka da kafirci zuwa ga kaɗaita Allah da kuma imani da kaɗaita Allah da rayar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ci zuwa zuwa haske insha
Dubi littafin da Shehu yayi, ya sanya wa suna Ihya'u Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Ai kaga in ka duba sai kaga kamar daga nan ne ma aka yi istinbadin sunan Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, kuma ba kama ba haka din ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka kaga mu muna alfahari ne, muna kuma masu jin daɗi, muna masu godiya ga Allah, ba alfahari ba baɗar na girman kai ba, a'a, na godiya ga Allah. Muna godiya ne ga Allah, ba alfaharin da Allah ya haramta muke ba, godiya muke gare shi da Allah ya kaddare mu.
Rabbika fahaddith.
Yawwa, an gane ko? Saboda haka muna jin daɗi kasancewar littafan Shehu suna hannu. Ba na mancewa shi kansa a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya sha gaya mu, ya ce ba dan Allah ya kaddara littafan Shehu suna hannu ba, ƙasar gada ba mu iya yin wannan wa'azin da muke ba. Amma da abin da za mu faɗi, inda mutum ya ce musulunci yake yi, In ya ce malanta yake yi, to ba ma tsammanin za a wayi gari rana ta fito a samu ɗan da zai shafe sunan Shehu Usman a wannan nahiya. Ba mu zaton haka nan.
Ba mu zato haka.
To tun da ko kaga ne, to kaga mu alhamdulillah Allah ba mu dacewa.
Alhamdulillah.
Don haka wannan shi
Watan dai mai saurare ya sani cewa watan da ake cewa kada a kira wani ba Allah ba, wa'annan ba cewa kai ba su kai ba, ba cewa kai ba su iya ba, a cewa kai su daban, Allah daban.
Allah daban.
Ka san wali daban, annabi daban, Allah daban, Kakka haɗe gaba ɗaya.
Allah daban. Yawwa, to wannan
Amma ba wai muna zagin waliyai ba ne ko ana zagin su Sheikh Usman Dan Fodiyo, ba haka ba ne. Allah ji kamala, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabu.
A lokacin da ka fara gabatar su, akan kallon ka ce asalinka daga Katsina ne, amma in ba da ka faɗi ba wanda ya san haka, akan kallon duk an san Sheikh Sa'id Hassan Jingir Jingir a Jos.
Allahu akbar,
Akan makalla, abin da ke aukuwa a Jos yanzu abu ne wanda ya wuce a ce sananne a ƙasar nan, sananne a ko ina, cewa akwai rikice-rikice tsakanin musulmi da kahirai da arna a ko da yaushe ana yi, wani lokaci zuwa wani lokaci, ko da ke yanzu abin ya lafa kuma Allah ya ƙara lafar da shi.
Amin ya rabu, amin ya
Akan makalla, za ka ɗan ba mai saurari wanda ba Jos yake ba ya san cewa kila ga abubuwan da suka ɗan auku a taƙaice tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba.
Wato kaga ita rayuwa ta musulunci rayuwa ce ta gaskiya, ta adalci. Mu tarihi iyayenmu su suka zo suka kafa Jos, iyayenmu su suka kafa birnin Jos. Domin kamar da na faɗi ma, tun kahin Turawa su zo, mutanenmu Hausa Fulani 'yan kasuwa ne. Wasu sun tashi da kafa suka yi Ghana, da kake ganin da kwai Hausawa da yawa a ƙasar Ghana.
Eh, tabbas.
Wasu suka yi Sudan dan dalilai biyu: su tafi aikin hajji kuma su yi kasuwanci.
Allah sarki.
Da haka in ka je ƙasar Sudan za ka samu akwai jiha guda ma ta Hausa Fulani.
Allah sarki.
Kuma akwai ma jinin sarautar Shehu Usmanu din a can, duk dalilin waɗannan abubuwa. To a wannan irin abin shine ya faru, waɗansu suka yi Jos. Ita kanta Enugu da kake gani, Hausa suka kafa ta.
Masha Allah. Enugu dai.
Kwarai da gaske. Wanda ya fara sarauta a Enugu sunansa Suleiman.
Allah sarki.
Bahaushe ne, ka ɗauko tarihi.
Masha Allah.
To tun da nan Jos muke magana, to alhamdulillahi Allah ya kaddari Yakubu Bauchi, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan almajiran Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa da rahama, ya lullube su da jin kansa, ya saka musu da alkhairi, yana daga cikin waɗanda suka yi wa musulunci hidima kwarai-kwarai da gaske. To abin da zai baka mamaki, ba dan dai ba a san gaskiya ba, ita kanta Jos kamar ne na a Sokoto in ce da kai Wamako. Kaga Wamako ba wanda ya isa ya ce ba ƙasar Sokoto ba ce.
Tabbas.
To haka ba wanda ya isa a tarihi ya ce Jos ba ƙasar Bauchi ba ce. Kamar bariki ce ita Jos, Bauchi ita ce tsohon gari mai ganuwa. To sai Allah ya ƙaddari su kakannin kakanninmu da suka zo, akwai ƙabilu a wurin amma ba a ƙasa suke ba, ƙololuwar dutse suke. Suka zo su kai manda, su kai su shauran abubuwa, sai su gangaro, sai su saya, sai su ba su hatsi. Da haka waɗansu daga zauna a gurin, su Hausa Fulanin kenan, sai ba su koma ba, sai suka mai da gurin ya zama garinsu. To ana nan ana nan har Allah ya taro jama'a ta yi yawa, har Allah ya kai Jos halin da take ciki, har Turawa suka zo. To sai zama Jos ɗin Allah ba ta wani irin yanayi ba, in ana zafi ba za ka ji zafi da yawa ba, sanyin kuma ba mai cutarwa ba.
Yanayi mai kyau.
Yawa, yanayi mai kyau, jama'a sai suna ta sha'awar gurin. To wannan ya sanadin garin ya haɓaka, ya zama babban gurin rayuwa. To ana nan ana nan, Turawa da suka dubi wannan yanayi suna da sha'awar wannan yanayi ƙwarai. Sun zo sun kakkafa missionary ɗinsu gurare daban-daban. Su kuma kakanninmu da iyayenmu suna ta kira zuwa ga musulunci. Yanzu banda Allah ba wanda ya san ai iya yawan ƙabilun Filato ɗin da suka shigo musulunci.
Allahu akbar.
Suka zamo waɗansu an haifi kakannin sun nema a musulunci.
Alhamdulillah.
Mu ma mun waye gari ne muka gansu cikin musulunci.
Alhamdulillah.
Akwai cikin ƙabilar da ake kira Birom, suna da yawa, mazansu da matansu suna cikin musulunci.
Alhamdulillah.
Akwai kabila da ake kiranta, wato kabilar shi wannan gwamna kenan, John. Akwai kabila da ake kira Taro, eh?
Ita Abiram. Ita Abiram.
Ita ce Abiram.
Kabila ce.
To akwai kabila da ake kira Tarok, kabilar su Jarmiya Husaini kenan. Akwai wani mai wa'azin mu ma na Izala, Malam Abdullahi.
Masha Allah.
Da yaran su ma yake wa'azin.
Allahu akbar. Masha Allah.
Ahalin sunna ne kuma yayi karatu.
Alhamdulillah.
Muna da su da yawa. Akwai kabila da ake kira Angas. Angasawa din da kake ji, asalin su su kuma bare bari ne.
Allah sarki.
Da suka baro Borno suka zo nan inda ake kira Fancin, to sai suka kafa gari. Shaidan ya ja su tsawon abin nan, a ɗalar alaihim al'amadu, tsawon lokaci, sai suka mance da karantarwa. Subhanallah, sai suka shiga kafirci.
Subhanallah.
Amma magana da nake maka da nake ma yanzu haka, suna da Alkur'ani na asali wanda suka zo da shi, amma kuma ba sa musulunci.
Alhamdulillah. Allah sarki.
To suna nan da yawa kuma.
Ya koma abin tarihi.
Ya su kuma abin tarihi da kawai a gurinsu, amma da yawa suna nan, alhamdulillah, suna ta dawowa musulunci.
To aka makala, duk da rikice-rikicen gada akwai, ana da'awa har yanzu, da'awa ana kiran su.
Ai har yanzu Ai shi nake so in gaya ma. Yanzu magana da nake so in gaya maka, wallahi malam, Allah kaɗai ya san iya mutanen da ke shiga musulunci. Mu abin har yakan ba mamaki da wannan abin da ake, sai ka ga ko ka gansu afwajan sun zo kungiyance, ko wannan ta taho ta ce ita. Ko kwanan nan ba a kai ko sati 2 ba, wata yarinya ta zo ta ce za ta musulunta. To muna ofis, sai yan agaji suka zo suka ce abin nan da sakataren mu. Na ce to mutum ya ce zai musulunta, amma tun da ƙasar nan tamu ga yadda take, ita yarinya nan shekarunta sun kai nawa? Suka ce to bisa ga yadda masu constitution din suke faɗi, shekaru 18. To shekarunta sun kai 18, har da ta kusa ma ta kai 19. Shi ke na ce to su interview da ita, su lankwanta mata kalmar shahada. Da aka gama sai aka ce to za ta zo ta gaishe ni. Ce to ku shigo. Da suka zo sai na tambaye ta, na ce shin kun yi wani alkawali ne da wani dan zai aure ki? Ta ce a'a.
Allah sarki.
Wani ne ya ce zai baki kuɗi? Ta ce a'a. Wani ne miki barazana don ki musulunta? Ta ce a'a. To me ya baki sha'awa? Ta ce ɗabi'un musulunci.
Allahu akbar.
Ta ce ita ta ga tafiya tsiraran nan a matsayinsu na mata, sai wannan abin da suke wulakantar da kai ne. Don haka in ta ga yan uwanta, abokananta sun yi shiga, ta ce "Ah, to yaya ku kuke haka?" Ta ce wannan na daga ciki. Ta ce kuma abinci, ya ta ga su abincin wari yake, tukwanansu an zo an dafa alade, an dafa kare a tukunya guda, an zo an samu rago an saka, ko an sa kifi an dafa. Ta ce to wannan abubuwa, sai ta ga mu musulmi kaji muke yankawa, ko raguna, ko shanu, ko awaki, ko tumaki.
A tsaftace.
A tsaftace. Sai ce da ta duba sai ta ga alade bai kama da rago ba ko a halitta. Sai ta ga rago ya fi kyau, alade mummuna ne. Sai ta ga rago na da tsafta, alade bai da tsafta. Sai ta ce to haka masu cin waɗannan dabbobi.
Kwarai, alhamdulillah, lalle ta yi kiyasi mai kyau.
Sai kiyasi mai kyau. To wannan abubuwa ga su nan muna ta samu, muna kiransu zuwa ga addini.
Kwarai da gaske.
Allah na kadara, yana kadara, suna karbawa cikin fahimta ba tare da tashin hankali ba. Kuma ina son faranta maka rai, ita wancan kabila ma da nace maka an gatsin nan, sakataren malamai na Izala na Filato ma dan wannan kabila ce.
Allahu akbar, masha Allah.
Sunansa Malam Ibrahim.
Masha Allah.
Ka gani ko mai wa'azi ne.
Allah ya kara mana irin su da yawa cikin waɗannan kabilun da Birom ɗin da dukkan kabilun.
Amin Allah.
Akan makallahu, a lokaci yana tafiya, kila za mu rufe da maganar Shi'a. Shi'a ta shigo Najeriya a 'yan shekarun baya da dai sunan Shi'a. Ta shigo a ɓoye, ana tafiya, yanzu ta bayyana da Shi'a, mutane sun santa. Wani irin cikas kake ganin tana kawo ma da'awa? Ya kamata masu da'awa su tashi su fuskanci wannan kalubalen na Shi'a a Najeriya?
To alhamdulillah, akramakumullah, farko masu da'awa su yi ƙoƙari su mallaki littafan Shi'a, a san aƙidodinsu. Kaɗan daga ciki, mutum malami ya yi ƙoƙari ya binciki juz'i na biyu na littafin Qadi Iyad Ashifa, zai ga aƙidodin Shi'a da dama.
Wanda aka yi sun da Ashafa.
Wanda aka yi, Bahaushe yana cewa Ashafa. To wannan zai sa in Allah so ya yarda a gano aƙidodinsu. Su mutane ne yanzu kaga daga cikin aƙidodinsu da suke cutar da mutane akwai wata aƙida da suke kiranta tuƙiyya ɗin nan. Suna cewa tuƙiyya ita wajiba ce a yi ta.
Abu ya fara da munafurci.
Yawwa, munafurci. Suka ce yanki ne na aƙidarsu. Ka zo ka samu mutum, ka nuna masa, in ka same shi a kan abin da yake kai, sai ka bi shi.
Sai ya fahimci ai shi naka ne, kai nasa ne. Sai kun samu tsawon lokaci, suka ce sai ka ɗan gutsuro masa nakan, ba wai baki ɗaya zaka kawo ba, da haka zaka dinga ɗan bashi kaɗan kaɗan, kafin ya waye gari sai ya gan shi ya nemi ma ya fi ka sanin ma aƙidar taku.
Allah Allah ya
Akwai wannan. Suka ce daga ciki mutanen Shi'a suna amfani da abubuwa kamar haka: nikahul mutu'ati ɗin nan suna amfani da shi. Da wani lokaci sai in ji malamai suna cewa ga matasa, a'a, ai namiji in dai lafiyayye ne yana son mace, ai mace in dai lafiyayya ce tana son namiji, ba magana sai matashi. To in ce suna ruɗar da bayin Allah da wannan nikahul mutu'ati ɗin nan. Mutum ya sauka gari ya aure na iya zaman da zai a garin, in ya tafi aure ya mutu. An dai halartar da zina ta hanyar wayo.
Ta dubara.
Ta dabara. Duba, Annabi alaihi salatu wasalam ya haramta mana auren mutu'a, ya haramta mana cin naman jakunan gida, ya ce har alkiyama ta tsaya. Ya faɗi wannan a Khaibara.
Ƙwarai.
Amma su kuma sai suka ce wanda bai auren mutu'a ba, in ya mutu ya mutu kafiri.
Subhanallah.
Wacce bata yi auren mutu'a ba, in ta mutu ta mutu kafira.
Hawla wala quwwata.
Saboda haka kaga a nan wa suka kafirtar? Manzo Allah suka kafirtar. Wa suka Magana ta girma.
Magana ta yi girma.
Saboda haka Shi'a ba musulmi ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Sannan in ka dube su, aƙidodinsu, sai suka ce wai ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abbas da Aliyu wasu sun zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ce da shi lokacin da bai da lafiya ya yi wasici bayan su. Kaga in muka duba abin da ke cikin Bukhari, to kun a'a sun zo da Abbas da Sayyidina Aliyu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abbas har yana cewa su a kabilarsu, a gidansu, in suka ga mutum ya yi rashin lafiya ya kai wannan matsayi, to da wuya ya rayu. Ai kaga Abbas ya faɗa haka.
Ƙwarai, eh.
Ya ce to mu je mu tambaye shi, in ji Aliyu, ya yi wasici bayan mu, wannan abin namu ne? In ya ba mu, Ya zama namu.
Ya zama namu.
In bai ba mu ba, to har alkiyama ko ba mai ba mu. Sai suka ittifaki cewa a'a, ba za su tambayi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, domin shi bai taɓa barin wani abin da Allah ya ce ya zo ya faɗa ba. In wannan abin nasu ne, Annabi zai bayyana.
Tabbas.
In ba nasu ba ne ba, Annabi ba zai bayyana ba. To in ka ci gaba a cikin aƙidojinsu su Shi'a, sai suka ce to subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ai suna ma tuhuma annabin ma kansa.
Ƙwarai. La hawla wala quwwata.
Suka ce in ma da wanda ya haɗa rikici, ai manzon Allah ne.
La hawla wala
Wai me ya hana yayi wasici? Da yayi wasici da ba a samu wannan damuwar da ake ciki ba. Don haka suna ganin rashin wasicin manzon Allah shi ya kawo rikici.
La hawla.
To tuhuma ce suke wa ma'aiki alaihi salatu wasalam.
Wannan tuhuma ce gare shi. Wanda ba a sa ladabi ba.
Ai ba ma maganar musuluncin a wurin su.
Ƙwarai kuwa.
In ka dube su a cikin aƙidodin Shi'a, ai shi kansa ma'aiki sun zagai, sun ɓaci matarsa. Yanzu muka dubi nasin Alƙur'ani da kyau, da Alƙur'ani ya ce alkhabithatu lil khabithi wal khabithuna lil khabithat wa tayyibatu lit tayyibin wa tayyibuna lit tayyibat. Wannan kawai in dai mutum musulmi ne kuma yayi karatu, ya san ba da za a yi a danganta matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da zina.
Musamman ma wannan ayat ta zo ta wanke ta ne.
Musamman ma ayat Ta zo ta wanke ta ne.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka kaga ayo wajen 18 suka wanke sai da suna Aisha, suka barrantar da ita, ba ta yi kusa da zina ba.
Ƙwarai.
Amma su mutanen Shi'a suna zaginta, har ma da yawa in ka ji akwai mutanen Iran, sai mutum ya sanya wa karyarsa Aisha. In ga an ce ina Aisha take, za ka yi tsammanin ka ga mutum, sai ka ga an kawo karya.
Subhanallah.
Ko su sanya wa mutum Abubakar, a karyar karensa Abubakar, ina Abubakar yayi ne? Kana tsammani ka ga mutum, sai ka kare ne. Sun kira Abubakar jibti, sun kira Umar dagut. Waɗannan mutane in ka dubi aƙidarsu, aƙida ce wacce ba ta yi kama da musulunci ba. Shi'a ba musulmi ba ne. Na gaya ma suna amfani da mata wajen jan hankalin mutane, to kuma suna amfani da kuɗi wajen jan hankalin mutane.
Subhanallah.
Suna ba da kuɗaɗe masu yawa.
Tunda ma ga su da daula ta Iran musamman.
Ga su da Yawa.
Wayannan agent ne ko su ake suna abin nan.
Agent ne, ƙwarai da gaske.
Allah ya tsare mu da su da sharrin su.
Saboda haka amin ya rabu, amin ya rabu. Saboda haka lalle ne a tashi a ci gaba da karantar da aƙidojinsu, a gaya wa mutane aƙidar Shi'a ba aƙida ce ta musulunci ba. Yanzu in ka duba, ai ga su nan sun kasu da yawa.
Kuma kowanne manufarsu guda, amma sun karkasu ne dan waɗance in ba su samu ba a can, waɗance su samu a can. Dan haka kaga za ka samu waɗance rawafid, ai kaga sun ce ba ruwansu ne da Abubakar da Umar, suka samu wannan suna. Sun zo masu cewa suna son Sayyidina Ali, sun ce duka sahabbai da suka ce duk kafirai ne, subhanallah, suka ce illa Aliyan. To suka zo suka shi ma Aliyun shi ma ya kafirta.
La haula wala quwwata illa
Aka samu khawarij ko daga nan. To in ka duba sai kaga kuma akwai su gungurabiya, su kuma sai suka ce to ai ma mazancin ba ma na Muhammad ba ne ba sallallahu alaihi wasallam, ai na Aliyu ne.
Magana ta girma.
Magana ta girma. Suka ce ai Aliyun yayi kama da manzon Allah ne kamar hankaka da hankaka. Suka samu sunan su gurabiya.
Subhanallah.
In ka bar su sai ka zo kuma ka samu waɗanda suke ganin ai suka ce ko dai Jibrilu ya yi ha'inci, a'udhu billah, ko manzon Allah ne ya yi.
Subhanallah.
Subhanallah. Wai domin alam na sharha aya 9 ce ba 8 ba ce.
Allahu musta'an, la hawla wala
Subhanallah. Wayan mutum ya ce bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, sai waje Allah aliya sihrak.
Watan shi Allah kawai shi kanshi an tuhumce Saboda inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Shi kansa Allah an tuhumce shi. Wa inna lahu lahafizun.
Kaga kenan an ce ba haka ba ne.
An ce ba haka ba ne.
Subhanallahi, la hawla wala quwwata
To kaga aƙidojin Shi'a duk kowace ka duba sai ka ga ba musulunci suke ba. Amma menene dalili? Ai sai mu dubo tarihinsu. Mutane ne waɗanda a wancan lokaci, kamar yau ne America, ai ita ajinta tana ganin ba kamar ta, ba ta tuna da kai ƙasar da za ta yaƙe ta ta yi nasara bisa kanta. To haka Shi'a a wancan lokaci, mutanen Iran, daular Faris tana ganin ba da za a yi a mallake ta. Zamanin Umar Allah ya kai musulunci gurin. Wannan na daga cikin abin da ya sa suka aje wannan aƙida ta su ta taƙiyya ɗin nan, su ce sun musuluntar, su yaƙi musuluncin, su rusa musuluncin.
Allahu musta'an. Allah Ubangiji ya sauka.
Wallahu musta'an. Amin.
Aka maka mun shiga magana Shi'a, na ga masha Allah za mu yi zurfi da yawa. Kuma ga lokacin da aka ɗiban ma wannan shirin yayi. Akramakallah, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi, sai mun kuma gaito ka a wannan shirin.
To Allah ya shaida.
Jama'a masu saurare, na tabbata kun ji daɗin wannan shirin. In haka ne, sai ku biyo mu sati na gaba domin samun wani sabon malami da za mu tattauna da shi a cikin wannan shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.